أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dan uwa, ya uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai da ya mana ni'imomi masu yawa waɗanda ba su kirguwa. Daga cikin muhimman waɗannan ni'imomin shine ya sanya mu musulmai. Bayan ya kaddare mu da zama musulmai, sannan kuma ya nufe mu da ganin wannan wata na Ramadan mai daraja, wanda shine mafificin watanni a cikin shekara gabaki ɗaya. Bayan wannan kuma, da ikon subhanahu wa ta'ala da baiwarsa da rahamarsa da tausayinsa, ya kaddare mu da tsintuwar kanmu a cikin kwanakin nan 10 na ƙarshe na watan Ramadan, wanda wayannan kwanakin a cikin Ramadan din ma su suka fi kowanne kwanaki daraja, suka fi kowanne kwanaki matsayi, suka fi kowanne kwanaki wato fadala. Saboda mi? Saboda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam an ruwaito gare shi ya fi jajircewa da dagewa ga ayyukan ibada a cikin wayannan kwanakin fiye da sauran kwanaki na ainihin wato Ramadan. Ya dai kasance sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rubuto a ingantattun hadisai, ya kasance ya atazilun nisa'a, ma'ana yana hankura da lamarin mata, ya rabu da su, ya dawo maharkar bauta da kuma kalolin nau'o'in ibada a cikin wayannan kwanakin 10 masu daraja, masu alharma, masu ainihin matsayi. Bayan wannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wayannan kwanakin 10 suka yi, ya kasance ya shuddu mizarahu wa yuqidhu ahlahu wa yuhyi lailahu. Wato ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana shaddil mizar, shine ɗaure izari, ma'ana ɗaure kinaya ce mai nuna cewa mutum ya shirya, ya ɗaure kunkuru, ya jajirce domin tunkara wani muhimmin abu da ke gabansa. Bayan wannan kuma wato yuqidu ahlahu, iyalan shi sai tashe su bacci domin a duƙufa wurin aikin ibada saboda samun rahmar da Allah tabaraka wa ta'ala ya alƙawanta a cikin wannan wata mai daraja. Sannan wa yuhyi lailahu, kuma ya kasance yana raya daransa, kuma dararen wayannan dararen na goman nan da ke ƙarshen wato watan Ramadan. Me ya ma'anar raya wayannan dararen? Abun da ake nufi da ma'anar raya su shine raya su da ayyukan ibada iri-iri, irin su salloli na tarawih ko tahajjud, irin su wato karatun alkur'ani a da yawa da yawa, irin su ayyukan wato ibada da suka shafi sadaka da zikiri, ambaton Allah da sauransu. Duk wayannan ayyuka ne da ke da muhimmancin da ya kamata a ce bawa ya dage da su a cikin wannan wata na Ramadan domin wato samun rahamar Allah da kuma alkhairan da ke ciki, musamman wayannan wato kwanakin na ƙarshe. Daga cikin wayannan kwanakin ne wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa Allah madaukakin sarki yake yanta bayi da yawa da yawa da yawa daga ainihin wuta zuwa aljanna madaukakiya, bayan wayanda aka sha yantawa a sauran wayannan ranakun. Amma da goman ƙarshe sun zo, to yancin na ƙara yawa kamar da ya tabbata wato a hadisi. Bayan wannan kuma a cikin wayannan ranakun ne ke da Lailatul Qadr. Lailatul Qadr wani irin dare ne mai kima, mai matsayi, mai daraja, mai falala, wanda in Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddare bawa ya dace da shi, to ya kwashe, ya jefa, ya cabe, ya gama samun rahama, ya gama samun alkhairi, ya gama samun dukkanin wato abun nan abun alƙawalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na samuwar alkhairi ga bawansa. Saboda mi? Saboda wannan daren a cikin shi ke da wato Lailatul Qadr, kuma in ce wannan daren shine Lailatul Qadr. Wannan daren me yasa, menene alqadar ɗin nan da ake faɗi ne? Lailatul Qadr, Lailatul Qadri, menene alqadar ɗin nan? Akwai ma'ana da yawa. Wasu malamai suka cewa daga cikin abin da ake ce masa alqadr, rana ce ko kuma ce dare ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake kaddara, yake lissafa, yake tsara ayyukan bayi wa'anda da su ne ko kuma da wannan tsarin ne za a gudanar da shekara gabaki ɗaya. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi budget, ya yi tsari, ya shirya komai, to sai sanar da mala'iku, sai ya kasance abin da ya rage kawai zartarwa. To a wannan daren ne Allah tabaraka wa ta'ala yake wannan shirin, sannan kuma yake wannan ƙarin. Wasu kuma suka ce a'a, an kira shi Lailatul Qadr ne saboda alqadr wanda ke nufin daraja da matsayi da falala. Don aka ce wato ma qadarullah haka qadrihi, ba su girmama Allah hakikanin girmama shi ba, ya nuna alqadr wato girma kenan da matsayi. An ce wato fulanun zu qadrin, wana wani yana cikin daraja, yana cikin matsayi, yana da wato ɗaukaka wadda take wato madaukakiya. Me yasa Saboda a cikin wannan daren ne mutum ke iya samun alkhairin da sai ya yi shekara 83 yana ibada bai samu wannan alkhairin ba. To haka ya cancanci a ce masa wato a Lailatul Qadri, wato dare wanda yake na ainihin kadara, ko kuma dare na ainihin albarka, ko kuma dare na ainihin alkhairi. Bayan wannan wasu suka ce a abun da ya sa aka kira shi da wannan, ladar da ake samu yawa a ciki. Annabi sallallahu yana cewa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda a cikin sallolinsa na dare yayi daidai da lailatul qadri, to za a gafarta masa gabaki ɗaya abun da ya gabata na ayyukansa na alkhairi, bai na abun na ayyukansa na ainihin laifi. Haka da an goge laifinka, ai shikenan ka zama salihi, ka zama kamili, ka zama wankakke, ka zama tsaftatacce. Abun da zai raba ka da aljanna shine kawai mutuwa. To fatar da muke yi kenan, Allah ya sa mu yi dace da wannan watan, da wannan ranar, da wannan daren, domin samun aljanna madaukakiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya faɗi, da Allah tabaraka wa ta'ala shi ma yake ishara a kanta. Bayan wannan kuma, wato a cikin Lailatul Qadri ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani mai girma daga cikin kalolin saukarwar da aka yi masa. Da yana a Lauhil Mahfuz, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi a Baitul Izza, a sama'ud duniya. Wannan ya faru ne a Lailatul Qadri. Shine abin da Allah ke cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Lalle mu muka saukar da Alqur'ani a cikin daren nan mai albarka mai daraja. Saboda wannan daren kenan. Don haka wannan daren ba ƙaramin matsayi gare shi ba, kamar yadda watan nan ke da babban matsayi, watan Ramadan. Saboda dukkanin littafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ma annabawa da manzanni, an saukar da su ne a wannan wata, wato na shahru Ramadan. Kamar yadda aka sani, Attaura bincike ya tabbatar da wato ta sauka ne a ranar farko na watan Ramadan. Ita kuma Injila ta sauka rana 6 na watan Ramadan. Ita kuma Zabura ta sauka rana ta 14 na watan Ramadan. A inda Alkur'ani mai girma aka saukar da shi ranar 24 ga ainihin wato watan Ramadan. Da wannan wasu ke ganin cewa wato 24 ga watan Ramadan ita ce Lailatul Qadri. Dare ne dai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓoye hakikaninsa. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam karan kansa, shi ma abin da ke cewa urituha walakinni unsituha, ko ra'aituha walakinni unsituha. An gwada min Lailatul Qadri, sai dai na mance wace rana ce a cikin ranakun Ramadan. Sai dai ya ce faltamisuha fil ashr al awakhir fil witr. Ku neme ta a cikin wato watan Ramadan, sannan kuma a cikin goman ƙarshe, sannan kuma a cikin mara. Idan aka ce mara, ana nufin ko dai 21 ga wata, ko 23 ga wata, ko 25 ga wata, ko 27 ga wata, ko kuma 29 ga watan Ramadan. Malamai sun tabbatar da cewa magana na mafi rinjaye shine Lailatul Qadri za a iya samun ta ne a ranar 27 ko kuma daren 27 ga watan Ramadan. Saboda mi? Saboda wani istinbati wanda Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yayi. Ya yi shi abunda sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa a cikin Alqur'ani mai girma, a cikin Suratul Qadr, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci Lailatul Qadr ne so uku. To kuma ambatar da mai so uku, idan ka ƙirga haruffan za ka samu wato harafi tara ne, harafi tara Lailatu Alqadri. Idan ka lissafa za ka samu haruffa ne guda tara. To tara sau uku, idan ka lissafa tara sau uku za ka samu 20 da nawa? 27. Da haka sai suka ce kenan Lailatul Qadri ya zo ne daidai ranar 27 ga watan Ramadan. Da wannan istinbatin ne Abdullahi ibn Abbas yake cewa Lailatul Qadri gaskiya tana nan in Allah ya yarda a cikin ranar 27 ga watan wato Ramadan. Saboda haka dan uwa, kada ka yi sakaci. Annabi karan kansa sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ya manta. Ba komai yasa kuma ya nuna cewa ya manta ba, kuma da gaske ɗin an mantar da shi, saboda bayi su dage da ibada, bayi su dage. Saboda idan ka ce za ka bari sai ranar 27 din, to in ba ranar din ba ne kuma fa. In ka ce 21 kawai za ka yi, to in ba ranar din ba ne. In ka ce sai 25, to in ko ba ranar din ba ne fa. In ka ce sai 29, to in kuma ya zan dubba cikin sau din ba ne fa. A taƙaice maganin abun shine matsa dai kowace rana ka yi. Idan ka matsa kowace rana ka yi, shikenan da ikon Ubangiji zai zan ka dace da wannan daren, kuma ka dace da wannan garaɓasar. Saboda ka dan adam, Kada ka yi sakaci, kada ka ja da baya, kada ka yadda ka yi hasara, ka taka mummunan hasara a waye gari an raba ganimomi kana can kana kwasar bacci. Sannan kuma kada a yi kasala. Sallolin nan wasu suna cewa to wai ina son in gane, shin ya ce qiyamul laili, shin tarawihi ko tahajjud ko su ɗin gaba ɗaya? Eh, su ɗin gaba ɗaya. An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tarawihi, sannan an ruwaito daga sallallahu alaihi wasallam yayi qiyamul laili, sannan an ruwaito daga sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare biyu biyu biyu. Don haka idan ka ci gaba da yin raka'a biyu ka sallame, ka sake masu raka'a biyu ka sallame, ka sake masu raka'a biyu ka sallame, gwargwadon halinka, gwargwadon iyawarka, gwargwadon ƙarfinka. Duk da an ce Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce raka'a 11 ba a duk sallolin da yake na dare. To amma kuma sai ta ce ka zo ka yi kallon tsayuwar kyawansu da tsayuwarsu da natsuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a wa'annan. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a raka'a biyu kawai sai ya tsayuwar da kusa ɗauke dare ga baki ɗaya. To haka tun da ba za ka iya tsawaita tsawo ba, ba za ka iya tsawaita tsayuwa ba har zuwa wani dogon lokaci ba, ba tare da gingidi ya kama ka ba, ba tare da gajiya ta kama ka ba, ba tare da kasawa ta kama ka ba, to akalla shin ya kamata ka yi masana masana idan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan ka yi masana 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 masana, to babu shakka sai ka ruhi da wutiri, wanda da kayi wannan insha Allah qiyamul lailin ka yayi. Zaka zan cikin wanda Allah ke cewa wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Su ne wanda suke kwana ga ubangijinsu suna sujuda suna ainihin qiyami. Kai bawan Allah, wallahi tallahi ka bari wato wannan sa'a, wannan garabasa, wannan ainihin wato falala ta kucce maka. Ɓoyewar da Allah tabaraka wa ta'ala ya wannan daren, kamar irin ɓoyewar da aka yi ma ismullahi al'azam ne. Akwai sunan Allah mafi girma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya roki Allah da wannan sunan to an karɓa masa, babu ko shakku an karɓa masa. Wani suna ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da fatoyi iri iri. Wani lokaci ya ce shine ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Wani lokaci ya ce shine ya hannan ya mannan. Wani lokaci ya ce shine al-fardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani lokaci ya faɗi wanda ba wannan ba. An yi wannan ne saboda bawa ya bibi sunayen gabaki ɗayansu, ya ci gaba da roƙon Allah tabaraka ta'ala da su da abin da suka kunsa na ainihin alkhairi da ainihin albarka. Allah yana cewa qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Kace ku roƙi Allah ko kuma ku roƙi Allah ko kuma ku roƙi Rahman. Kai ko wanda kuka roƙa, ko wanda kuka yi amfani da shi, to Allah dai yana da ainihin sunaye wanda suke wato alhusna masu kyawu. Saboda haka mala'ika Jibril radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana mudarasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani a cikin watan Ramadan, amma idan goman ƙarshe sun zo sai ya maimaita masa har sau biyu. To wannan ya nuna kenan daga cikin muhimman ayyuka da ake son bawa ya dage da su a wayannan kwanaki na ƙarshe a ayyukan ibada, bancin qiyamul laili, akwai sadakoki, akwai zikiri, akwai addu'o'i, akwai kuma karatun Alqur'ani mai girma. Allah ka sanya mu a cikin ahlul Qur'ani wa khasatuhu. Allah ka sanya mu a cikin ahlul qiyam. Allah ka sanya mu a cikin ahlul du'a. Allah ka sanya mu a cikin ahlul zikir. Allah ka sanya mu a cikin wanda su dace da ainihin gamon katar da dacewa da wannan garabasa da shari'a ta ainihin tanada. Allah Ubangiji ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.